Kasuwar kifi na garin Wuro Ɓokki da ke yankin ƙaramar hukumar Fufore kasuwa ne da ya yi fice a jihar Adamawa. Ana hada-hadar kasuwar kifin ne a kowace ranar Laraba na kowace mako, inda al'umma daban-daban ciki da wajen Najeriya sukan ziyarci kasuwar don gudanar da harkokin kasuwancinsu na kifi, musamman ma ƙasashe makwabta irin su Chadi da Jamhuriyar Kamaru da dai sauransu. A wani ziyarar bazata da AMB Hausa TV ta kai wannan kasuwar, ta gano gwamnatin jihar Adamawa tana amfana sosai wajen samun kuɗaɗen shiga a wannan kasuwa ta fannin biyan kuɗaɗen haraji daga 'yan kasuwar. Muhammad Ibrahim, wanda ya fito daga Mubi, ya kira ga gwamnati cewa akwai bukatan a sake fasalin kasuwan ta yadda za a bunkasa harkokin kasuwancinsu.
Lalacewar kam ai daga Wuro Ɓokki har Mubin ma ba hanya ai, magana hanya kam babu shi ai. Ba za ka wani zance sa ba ma ai. Ka tashi daga Wuro Ɓokki har Mubi ma ba hanya ai. Ito inda ya yi mana hanya ya kyauta a rayuwarmu dukanmu har da shi.
Bayan nan, kasuwan Wuro Ɓokki tana tattare da tarin matsaloli da dama, ciki har da hanyar da ya tashi daga Gire har zuwa wannan gari na Wuro Ɓokki, kuma hanyar yana ciwa 'yan kasuwan tuwo a ƙwarya. Sarki kifi na Adamawa, har ila yau shugaban ƙungiyar masu sai da kifi na kasuwan Wuro Ɓokki, Muhammad Namadi, ya yi kira ga gwamnati da ta tallafa musu wajen gyara musu wannan hanyar domin sauƙaƙa wa 'yan kasuwa, duba cewa wannan shine hanya ɗaya tilo da suke amfani da shi tun daga yankin Gire har ma zuwa Wuro Ɓokki, amma gashi wannan hanya ta yi matuƙar lalacewa.
Har ya kai ga iyayenmu, tarihin kasuwa ba ta kasa shekara 100 da, na ji ta kai shekara 140 da 'yan kai. Da can da muka sani akwai hanya, akwai tsaro da kuma an samu cin gaba sosai a nan kasuwa, saboda lokacin din mutane suna zuwa daga arewacin Najeriya, mutanen Kano, Fatakwal, Kaduna, mutanen Lagos, mutanen Jos, ina ina, arewacin Najeriya, kudancin duka suna nan, a nan suke zuwa suke siyan kifi. In yau ka ganan kaga akasi da aka samu, akwai masu shekaru masu irin 70, 60, akwai masu fiye da haka ma, amma a kashi 100, 75 aka samu duk matasa ne. Yau ka duba a matsayina ni ma shugaba, ni ma matashi ne, na samu daga level na farko a cin gaban da aka yi. Yau rashin tsaron da rashin hanyar ya kai mu har in masayi mai sayan kaya ba zai zo ba, da mai da ba zai zo ba, in ya zo kayan sa ya faɗi, ya fashe, ya asara. Wasu za a tare su a hanya a musu fashi. Wasu nan aka zo kamar nan, kaga nan kamar muna zaman karkara ne, za su yi fargaban zuwa da kuɗi ko baka ba. Aka waye gari yau masu saya wasu ba sa zuwa. Da naga kada kasuwan harkokin namu ya tsaya kuma zai rusar, muka ɗauko muke mai da wannan abun a can, muka mai da wannan abun a can, a nan Yola. Ni ina ɗaya daga cikin wanda ni ne sanadiyar buɗe kasuwan Yola, domin duka in aka zo a shekaran, ba zan manta ba, barayi ne suka tare hanya, sun tsare hanyar nan ya kusan awa 7.
Shi ma a nashi ɓangaren, wani ɗan kasuwa, Ibrahim Yuti, daga yankin ƙaramar hukumar Biu na jihar Borno, da yake zuwan kasuwan Wuro Ɓokki, ya ce yadda kasuwar yake a halin yanzu.
To matsala ne banda na hanyar nan, sai da ko na wajen zama. Tun har kusan a fili tamfara da muke zama. Ko ɗan rumfunan kwano a ce an ɗan yi haka, an mana a gefe haka, ka ko ana ruwa ko da rana zaka zo ka iya zama a gefe ka tattara kayanka. Amma yanzu in ruwa sako gaba ɗaya gudu zamu da mu da masu kayan da masu sayarwa, kowa a guje ke, kowa iba ya je ya nemi inda zai je ya ɓoye kayansa. Kaga wannan damuwa ce.
Shugaban ƙungiyar mata masu sai da kifi a Wuro Ɓokki, Mrs. Victoria Ismaila, ita ma dai ta ce ya kamata a samar musu da tsaro domin kare rayuka da ma dukiyoyinsu. Ya kamata akwai cikakken tsaro, amma yadda kasuwar yake yanzu suna zaune ne cikin fargaba domin komai zai iya faruwa.
To mu muna roko gwamnati ta waiwaye ta dubi yanayin mu. Yanzu kun zo kun ga zahiri da kanku ai. Gwamnati ta tallafa mana yanda za a yi a gyara mana hanya don masaya su shigo mana kasuwa. Gwamnati ta tallafa mana yadda kasuwan nan za ta tashi, duniya ma ta san da wannan kasuwan. Ba Adamawa ita kaɗai ba, Najeriya da kanta ta san da cewa mu ma muna da kasuwa. Muna da hanyoyi daban da kifin Kamaru a nan ake sayar da su, amma rashin hanya a ɗauki abincinmu a kai ta Yola. To amma kaga yanzu an gyara mana hanya, za a shigo a sayi kayanmu da daraja a tafi da shi.
Wannan dai ba shine karo na farko da 'yan kasuwa jihar Adamawa suke kokawa game da halin da suke ciki ba na rashin kyawun yanayi a kasuwanninsu ba, sai dai a ce gwamnati fatan za ta waiwaye su domin ganin cewa ta kawo musu ɗauki. Isa Ahmad, AMB Hausa TV.